An ce na ji wani ma dan Shi'a ne, na san dan Shi'a ne kuma bai ma san abin da yake ba. Yake cewa ai don mutum ya ce ba zai aiki da hadisai babu shi ba za a kafirta ba. Ka kafirta nubuwa manzo Allah kuma sha ce kai musulmi. Kai da kake faɗa wannan magana, to me manzo Allah ya zo yi? Sallallahu alaihi wasallam. Kai yanda ka ce an inkara hadisi ba kafiri ba ne. Waye dalilin ka? Kai dalili shine cika addini. Ba faɗa ra'ayinka ba ne. Mu kawo dalili, faɗa sababin da na ce wanda ya inkara hadisi na ce kafiri ne. Kai kuma ka faɗa abin da ya sa ba haka ba ne. Ni dalili na, Qur'ani sifa Allah ne. Qur'ani shine kaman komai. Allah ya aiko manzo Allah don ya fassara mana Qur'ani. Ya tarbiyantar da su abin da ya zo da Qur'ani, kalamun lahi ne. Shi Allah kuma ya faɗa cikin Qur'ani, ya ce isa da saƙon da abin da yake cikin Qur'ani. In bai isa da sakonsa zai damka shi. Surtar da ayan da yake surtar da al'umma kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya aiko annabi don ya fassara duk abin da yake cikin Qur'ani. Kuma yi sha tatbik akan a cikin Qur'ani. Manzo Allah ya zo aikace, ya koya mana tauhidi, ya koya mana yadda za mu yi sallah, ya koya mana yadda za mu yi zakka, ya koya mana yadda za mu yi haji aikace, ya koya mana yadda za mu yi azumi. Waɗannan abubuwan da ya tafi da mu haji, ya sai da mu Arfa, da lokacin da za a saya, da lokacin za a bari, da kwanan Muzdalifa, Qur'ani bai fassara su duka ba. Qur'ani gwamnati ne ya faɗa, kuma shi amma manzala wahayi a sunna shi ya fassara waɗannan. San da cikin Qur'ani cewa ma yantiqu anil hawa, abin da yake faɗan ba hawa ba ne, Allah ne ke ce. Shi ya zo zancen azumi, azumi ga yadda Qur'ani ya ce a azumi, ya faɗa kuma yadda zai. To zuwa zai dokokin azumi, shi manzo Allah ya gaya ma aikace Qur'ani da ya ce azumi. Ga lokacin za a fara azumi, ga lokacin za a sha ruwa, ga addu'o'in da ya kamata ka yi. Qur'ani ya ce a fito da zakka, zakka itlakan ya za a fi doki dukan kuɗi ka ba da zakka ne? Shi ya fassara ma duk ibadar da ake ciki, shi manzo Allah duk su Qur'ani ke fassara mana. To waɗannan abubuwan da yake yi, da manzo Allah yake yi aikace, in hau mimbar ce, yake ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Itar al'umma yi masa sallah yanda yake yi, ya ce kuma Allah ne ce, Allah ne ya aiko a yi, kuma ya ce al'umma ku yi. Na haji kuma ya ce khuzu anni manasikakum. Duk abin da na ake ya ce ku zo ku riƙe a kai ne. Saboda mun ga sa wahayi. Shi mutum ya zo ka ce kana na dan Shi'a na ɓoye, Allah ya fito da kai yanzu. Wani mutum yana Kaduna yana ta babatu bai san ma me yake yi ba. Shi ce ai ba za a iya kafirta mutum da inkara hadisi ba. Ni na kafirta shi ne, ya kafirta nubuwa manzo Allah. Ya ce manzo Allah ya zo ba saƙon da ya so da shi. Don waɗannan aikacin da ya yi, Kur'ani da ya sa aka rubuta, fassara Kur'ani da ya sa aka rubuta, aikin haji, aikin tauhidi, shi ake kira hadisi. Shi mutum ya ce waɗannan hadisai babu. Shi kada hankalin jahilai, ringa zagi Buhari da Muslim da Abu Dauda da sauransu. To jahili dan cici bai san komai ba, ko irin yan boko nan, shi yasa hadisi shi yan Misra da mulhidai, wannan hadisi ya ci karo da Qur'ani. Yaushe ka san Qur'ani? Yaushe ka san hadisi? Yaushe ka san ya ci karo? Akan haka muka yaki Abu Jabbar nan. Ana neman ilimin wannan abin da ke cuce samu gindin zama. Ya faɗa abin da ka ga yana da yan wani ba abin da suke a cikin talabijin, a cikin media, shi ta zagi mutane. Duk abin da manzo Allah ya zo ya aikata, shugaba shine sunan sa hadisi. Fassara Qur'ani, aikin haji, sallah, azumi, zakka, aure, Allah ya ce fanki, shi ce duk waɗannan ba sai su ba. Mu ji. Kuma duk wanda suke shiru, ko yan wanda suke da'awa, ci yara kadara, ko wanda suke da'awa ahli sunna ne, ba za su sa baki abubuwan da shi masu kai ba a ce a ƙyale shi. A ƙyale shi a kan me za a ƙyale masu ka? Yake inkari ya ce ba sharrin a ban kasa da ya kaji su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana zuba ido. To shi kada hankalin su, saboda ban taba ganin mutum da hadis aya ya taba kansu ba kawai kuma Ba kawai, amma kuma ga nifaka. She zo ya ce ai ku zo ku daina, kar ku daina kafirta yan tarika, ni ma zan daina kafirta. Kai waye waye sai ma Allah ya ce ka an waiwai ka ma. Eh, na sai zuga yan tarika ya doke su mahaukata, ina tare da su. Nafsu wannan lokaci ina zagi addinin su, shi ta zuga su ifto har shi yake kin sa mai yake zuga su. Su ne kade shi yake mu. Ba ma haife ka ba, sai ma me kake yi ba. Zam yake ka. Ta baki su manzana za a yake ka. Kuma hukuma yana kallo yana bi mu duka. Bayan da a ƙyale ka, ka ɗauko magana baka san shi ba. Ba ma haife ka. Wannan shi na hadisan. Saka wanda zai kama bakinsa kan hadisi, ya kama bakinsa. Ka samu ilimi abu, sannan ka inkarinsa. Ilimi hadisi ba Buhari ba, ba Muslim ba, Malik ba, waɗannan su waɗannan aiki aka yi sun tattara su ne wuri ɗaya. In kana so ka karanta, ba ka so ka bari. Ba laifi ba ku shigo. Ba laifi ba ku zauna. To amma ka inkarin su, ka kafirta su, ba su yi laifi ba, ba san komai ba, ba abin da suka kara. Duba abin da ya sana yi wannan magana. Muna kitabu alwala, za ku ji abu daban-daban. Ya ce wa haddasani Ishaq, shi Imam Muslim kenan. Ya ce abun da na ɗauka a wajen malami na ɗauka har zuwa kan littafin da yake. Imam Ishaq Ibn Musa shi ya zantar mun, mutum Ansar ne, mutum Madina, ya gaya maka wannan mutum Ishaq daga nan. Saboda Ishakan suna da yawa cikin ruwaya malaminsa Buhari da kuma waɗannan sauran hadisan. Ya Ishaq Ibn Musa ya ce in baka san wannan Ishaqin ba, mutum Madina ne. Kal ya ce shi kuma Ishaq ce haddasana Ma'an, Ma'an babban malami ne. Shi kuma shi ya ce wa haddasana Malik bin Anas. Na fatan an kare. An Amr ibn Yahya. Shi kuma Malik bin Anas ya ruwaito wajen Amr ibn Yahya. Bi haza isnad, wannan isnadin da yake sama shi ke ce ƙarfafa shi. To abin da yake sai ya sa maka da sako, can da aka zo ruwayan can da ya kawo shi, akwai wannan da yake so ya gaya maka tsakanin da ya ce a nan, da ya ce a nan, ya ce Malik bin Anas, shi ruwayan wajen Amr bin Yahya mu'an'ana yayi. Can kuma ba bai yi mu'an'ana ba, mu'an'ana ba. Ba mu'an'ana cikin isnadin wancan. Shi yake so ya hada maka wancan hadisin. Abdullahi bin Zaid ne ibn Asim Ansari shi ya ruwaito shi. Shi kuma ya ruwaito wajen babansa, babansa kuma ya ruwaito wajen Asim Ansari. Ba mu'an'ana ciki. Menene mu'an'ana? Ce an ci, an ce da kuma ce an zantar mun. Bai bambanta shi a gane wannan addinin. Allah ya ji kansu.
Amin.
Shi ke cewa,
Wakala famadmada
wakala ya ce alwalan wanda aka karbo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce ga abin da manzala, wakala madmada wastansara ko? Ya kukura bakinsa shi ya zuba da shi. Kurkuren baki shine madmada, wastansara kuma ya fata shi, ya zuba da shi. Su uku. Kurkuren baki ya yi su uku, can an yi shi marratain. Can ya ce an yi su biyu. Nan ya ce an yi su uku. Zabin ka ne. Zaka iya ɗaya, zaka iya biyu, zaka in a ɗayan in ya cika kenan. To a nan muna da hadisai cewa kana da dama ka wanke, ka yi kurkura baki su biyu, ka yi su uku. A nan can ya ce biyu ne, nan ina ce kuma an sake ruwaito a wurinsa an yi su uku. Walam ya kul, ka ji abin da ya sa kawo na hadisin. Can ya ce min kafi wahid. Da kafi ɗaya ne ya ɗibo ruwan, ya yi haka, shi haka, ya haka, shi haka. Shi ya ce wannan can ya ce in manzala zai kuka bakin ya yi haka, shi ruwa ya saura sai bi kafi wahid. Ce amma wannan ruwayan bai fara kafi wahid, ya baka dama. Inda za wannan zaka zuba da wannan zaka zuba da kafi wahid dai shine mafi yawa malama hadisi suka tafi haka. Amma ka yi da hannu ɗaya ko hannu biyu ka zuba ruwa baki ba laifi ba ne.
Ya nuna maka aurawiya ne. Ce mafi alwalan ina yin haka she bar ciki she shafe. Amma kuma baka yi haka ba, alwala yana nan. Sokin ajinin kenan. To she ce walam yakun min kafi wahid wa zada ba'da. She kara qawlihi fa akbara bihima. Kuna gane wannan zancen?
Na'am.
She ce fa akbar bihima wa adbara. Can bai fare shi ba. Ya ce da ya koro hadisin, ya tura hannunsa zuwa nan wajen shafa, she ya dawo da su, bai shiga da shi a nan ya bari ba, da ya tura shi zuwa can she ya dawo da shi.
Na'am.
Na fata kun gane zancen. Nan wancan mai rawin kenan.
Na'am.
Imamu yadda cewa na rawin bai ambaci wannan kurkuren bakin saboda abin da ya gani kenan, ko kuwa ruwayan ne ya gafala bai koro duka ba, shi ya kori wanda yake ya ruwaito shi. Wannan shi wancan mangana tabbata cewa kurkuren baki da kafi da yana nan.
Na'am.
Na fata, amma wajen da aka ruwaito shi ba ambaci wannan ba ne.
Na'am.
Na fatan gane. Wa ba da bi muqaddami rasi, ya ce fara daga nan ne. Suma adbarahu ma, shi ya dawo da su. Ila kafahu, kafahu shi daga nan ya kawo shi a nan keya, sannan ya dawo da su.
Na'am.
Hatta rage ila makana lazi ba da minhu, ya dawo da shi wajen da ya fara. Sannan wa gasar rijlaihi, shi ya wanke kafafuwansa. To wannan ruwayan akwai karuwan da muka yi nan da ba na farkon ba ne. Can ya ce wa gasar yadaihi ila mirfakaini. A nan bai fada mirfakain ba, bai nuna ce ba mirfakaini ba ke.
Na'am.
Na fata an gane.
Na'am.
Shi ya ce marratain marratain. A nan kuma shi ya ce a'a, bai fada wannan ba, amma shi ya gyara wajen kurakuran bakin. To amma fada kurkuran bakin da ya fada walam yakun min kafi wahidi, shi ma kamar wancan da ya ce guda biyu, kage ba za a inkara ukun ba. Wannan kuma min kafi wahidi na nan yadda sanad yake. Wanda malaman fi ringiya da wannan, in za ka yi da kafi wahidi shi ya fi.
Na'am.
Na fata an gane.
Amma duka sun tabbata ke.
Sun tabbata.
Na'am.
Shi wani ya ruwaito shi, bai ruwaito wancan lafzin ba, wani ya ruwaito shi, shi Muslim ya tattara maka yadda hadisan ya zo. Na fata an gane. In ba ka yi kafin wahid ba, akwai ruwaya haka, amma bai inkar wancan ba.
Na'am.
Ba tabbatar da shi ya ji abin da ya ruwaito shi ne, tunda shi bai ce maratain ba, mara uku ya ce. Wancan kuma sun ce maratain maratain.
Na'am.
Shi ya ce hadathana Abdurrahman bin Bishir al-Abdi kala hadathana Bahzu kala hadathana Uhib kala hadathana Amr ibn Yahya bi misli isnadihim. Ya ce akwai sanadin da ya daidai wanda aka karanta nan. Ina sai tattara maka hadisai ne.
Na'am.
Da na wannan da wancan isnadin su duk ɗaya ne.
Na'am.
Waktassa hadisi, ya takaita hadisin ne.
Na'am.
Wa kala fihi faman mada wastanshak wastansara min salasa. Wannan kuma wani hadisi ne.
Na'am.
Ya yi kukuran baki ya face shi, kuma ya shaka hanci shi ya face shi.
Na'am.
Gurfat, amma duka da tafi hannu so uku ya ba gurfa ɗaya ba, ba tafi hannu ɗaya ba ne.
Na'am.
Kowane kurkuren baki da ruwansa daban. Na fatan gane.
Na'am.
Da kurkuren baki da shaka gurfat ne. Ma'ana ba ɗaya ba ne. Eh, ka faɗa.
Fata ba kan fata
Kan faɗa haka uku. Ba kan faɗa ɗaya ya amfani da shi ba.
Na'am.
Kala wa kala aidan fa masa bi ra'sihi, shi shafi kansa, fa akbara bihi, shi fusan ya tura shi zuwa can. Wa adbara marrahu, ya adbara shi ya mai da shi, amma wannan mara wahida aka yi shi.
Na'am.
Kar ka kara fiye da haka. Na fatan gane. Kara Bahzu amla alayya Uhib, ya ce wannan hadisin malami na ya mana imla'i na rubuta shi, hazal hadis. Wa kala Uhib amla alayya Amr ibn Yahya, shi kuma shi malamin sa da ake kira ba, shi kuma ya ce Uhib ne bani, ni ma na rubuta shi har zuwa Amr ibn Yahya hazal hadis marratain. Wani ruwaya ya ce ya yi shi sau biyu.
Na'am.
Sau biyu ya yi, wani ruwaya ya ce ya yi sau uku, inda aka rubuto shi ne.
Na'am.
To, Malamai sun yi bayani, Imam Shaukani ba bai faɗaɗa magana kamar Imam Nawawi ba. An ce ka yi tayya a cikin sallah, shi ka yi tayyan su uku, shi za a karɓa? Ko kuwa zikiri, an ce ka yi subhanallah guda uku, shi ka yi guda 10. An ce ka yi kulhuwallah guda uku zaka kwanta, shi ka yi huɗu, za a karɓa? Eh? Shi sa sun ce duk zikirin da ya zo da adadi, ka sai akan adadi. Ba ce ba za ka karɓa ne, amma adadi akwai hikima ciki. Kar ka kara subhanallah nan, shi dan ka manta. Sa malamai suke da hannu. Subhanallah ce ka yi 33, ya cika 100, shi ka yi 150 a wajen da aka ce an baka adadin. A wajen da ba ba adadi ka ta yi, amma wajen da aka kai na maka adadin kar ka kara. Kwashe-kwashe muke cika jini, ba ma tambaya. Wajen da aka ce ka yi ga adadin za ka yi, to ka tsaya nan wurin. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33. Kar ka yi yayi ka kai 150 ka ce wai kana yi. Ka yi wajen adadin da aka ce ka yi, na wajen da aka kayyada maka. Sannan kana so ka yi zikir ka ta yi, amma wajen da aka kayyada maka ka tsaya nan. Saboda alwala muna da dama mu yi na biyu, muna da dama mu yi na nawa? Uku. Amma ba za ka kara huɗu ba. Sai dai ka manta wani abu ne daban. Amma ka ce.